Muna da shirye-shiryen addini, 'yan uwa ku taho ku gani a Batijjaniya TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، من أفاض على أوليائه بحور الأنوار واختصهم بصفاء الأحوال والأسرار وشغلهم بذكره بالعشي والإبكار وجمعهم في شمل الحبيب المختار واختارهم لخدمته ومحبته وصحبة أصفيائه الأبرار. والصلاة والسلام على الوسيلة الأعظم وعين المعارف الأقوم المتجلى له بكمال الذات فصار مرتبة جامعة للأسماء والصفات، سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله تبارك وتعالى. Wannan godiya ta tabbata zuwa ga tsarki na halarar Ubangiji, da salati da aminci su tabbata ga shugaba zaɓaɓɓe a cikin dukkan zaɓaɓɓun halittar Allah, shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da muka samu kanmu a cikin wannan al'umma mai girma, muka samu kasantuwanmu a cikin wannan al'umma ta wannan babban manzo, wannan annabi wanda babu irinsa, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana kirari da cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Bayan wannan zaɓi na godiya, Allah ya kawo mu lokaci wanda sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da bayyanar wannan zamani, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa akwai lokaci da zai zo addini na Allah zai zama kamar bako, kamar yadda ya zo a farko. Wannan ne ya saka Allah tabaraka ta'ala ya samar da waɗansu bayi a wannan lokaci, a wannan zamani, waɗanda za su riƙi wannan hidima na wannan addini kamar yadda ya zo tun daga shugabanmu zaɓaɓɓe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi rahmatan lil alamina, kuma ya zama annabin dukkanin wato al'umma tun daga zamaninsa har zuwa ga ranar tashin alkiyama. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ayyuka na wanda ya ba wa magadansa suka gaji wannan aiki, wato sahabbansa masu girma. Daga nan kuma suka dinga cirar wannan aiki har Allah tabaraka ta'ala ya fitar mana da ɗariƙu na sufaye a ƙarƙashin babban wato ƙofar ilimi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Sayyidi Ali karamallahu wajahu, wanda shi ya zo ya buɗe ƙofar wilaya kamar yadda ya zo hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya laƙana wa Sayyidi Ali karmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da talqini. Wannan ce har ta kawo lokacin da Allah ya sa ɗariƙu suka bayyana, kuma muka samu kanmu a cikin ɗaya daga ciki, ita ce ɗariƙar Shehu Tijani, wato ɗariƙar Tijaniya. Ɗariƙar Tijaniya ta zo, Allah ya fitar da khalifofi a cikin wannan ɗariƙa, wanda a cikin khalifofin wannan ɗariƙa Allah tabaraka ta'ala da baiwarsa da ni'imarsa ya fitar da babban khalifa na Shehu Tijani, shine Maulanmu Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyas. Sheikh Ibrahim da ya zo, Allah ya samar da shi a wannan zamani a matsayin wanda zai zo ya jaddada addinin musulunci daga lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya samar da shi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu tun daga lokacin da aka haife shi, hijira na 320, miladiya tana 1900 daidai, Shehu Ibrahim ya taso akan hidimar wannan addini. Wannan hidimar wannan addini ya tashi a kanta tun daga zaman wato garinsa na Kaulaha a ƙasar Senegal. Shehu Ibrahim ya tashi a hidimar addini baya ga gadar wannan aiki da ya yi ga mahaifinsa, wato Sheikh Alhaji Abdullahi Inyas, wanda kowa ya sani mujaddadin zamaninsa ne. Zamani bai nuna wani mutum irin mahaifin Sheikh Ibrahim Inyas a wajen jihadi da jaddada addini a zamaninsa ba, wanda shine Sheikh Alhaji Abdullahi Inyas, wanda ƙasar Senegal gaba ɗaya addinin musulunci ya yi ƙarfi ya kafu ne da kafuwar wannan mahaifi nasa, wato Sheikh Alhaji Abdullahi Inyas. Bayan wannan, Sheikh Ibrahim ya taso a cikin 'ya'yayensa waɗanda suka tashi a kan wannan aiki na mahaifinsu, wanda da albarkar Ubangiji Sheikh Ibrahim ya taso da karatu, neman ilimi a gaban mahaifinsa, wanda Allah ya sa wa abin albarka, wanda albarkar sai da ta kai mahaifinsu da kansa ya faɗa yana cewa na gode wa Allah da Allah ya bani ɗan da ni na tabbatar wannan kyauta ce ta Allah. Domin Shehu Ibrahim Inyas ya fito a cikin 'ya'yanka A tsatsanka, to wannan ni'ima ce wanda Shehu Ibrahim ɗin nan ya taso da wannan hidimar addini, wanda kafin wani lokaci ya kai shekara 20 Allah ya haɗa masa dukkanin abubuwan da zai wannan aiki na addini. Domin Allah tabaraka ta'ala, kamar yadda ya faɗa cikin littafinsa mai girma, yana cewa lokacin da Allah ya yi nufin ya samar da tsiro mai kyau, to sai ya samar da wurin da za a yi dashe mai kyau. Yana cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi wallazi kabutha la yakhruju illa nakida. To Shehu Ibrahim sai ya zamanto tsiro ne mai kyau a cikin 'ya'yan Sheikh Alhaji Abdullahi mahaifinsu, wanda wannan tashin da yayi ya zamanto Shehu Ibrahim ya tashi akan wannan hidimar addini, wanda kafin shekara 20 Shehu Ibrahim Allah ya haɗa masa ilimi wanda mahaifinsu da kansa ya yi mamaki cewa wannan ɗanawa, wannan ilimin abin da na bashi, to Allah ya ƙara masa da abin da ban bashi ba, wanda wannan mawahiba ce ta Allah. Allah ya bashi ilimi ladunni mai faɗi wanda duniya ta ji kuma ta ga ilimin Shehu Ibrahim, wanda wannan ilimin da shi Shehu Ibrahim ya yi aiki a duniya, kuma da ya tashi Allah ya haɗa shi ya ƙaddara zai yi wannan aiki, Allah ya cika shi da abubuwan da ake buƙata mai kira zuwa ga Allah ya samu. Saboda Shehu Ibrahim alhamdulillah wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran, mai yin kira ne zuwa ga Allah da Allah ya yi masa izini, ya zamanto Allah ya kaddara ya taimaki addini a ƙarƙashinsa. Shi yasa da ya taso hidimar addini ya fara tun daga ƙasarsa, ya tsaya sai da aka kafa addinin musulunci. Duk wani wuri da za a ce yau ga wani inda addinin musulunci yake da rauni, Malam Shehu Ibrahim bai bar wurin ba. Shi yasa kaga sai da ya je ya kai wannan addini kuma ya jaddadar da shi, ya kuma tabbatar an kafa addini, wanda wannan ta ba da dama har Shehu Ibrahim ƙasashen Afirka na gefe suka ga bayyanarsa, suka ga irin baiwar da Allah ya yi masa a cikin ilimin addinin musulunci da kuma hidima a cikin addini, suka nemi cewa Shehu Ibrahim wato ya zo wurarensu, ko kuma da kansu Shehu Ibrahim da kansa ya tashi ya fita wannan kira ɗin nan zuwa ga Allah, wanda ƙasashe na Afirka gaba ɗaya Shehu Ibrahim ya kusan shige su gaba ɗaya. Domin in ka duba tun daga Kaula, Shehu Ibrahim da ya sa kafarsa sai da ya ƙure Afirka ta Gabas, wanda daga nan Shehu Ibrahim ya faɗa ƙasashen wanda ake ce ma Asiya, wato ƙasashen gabashi na duniya. Wanda wannan hidimar da Shehu ya tashi da ita, ya tashi akan ya kalli zamaninsa, me zai yi wanda zamani yake da buƙata a cikin addini. Shehu radiyallahu ta'ala anhu farko abin da ya fara yi, sai ya fara yin talifi na rubutu. Ya yi rubuce-rubuce Shehu Ibrahim akan matsaloli na addini daban-daban, wanda alhamdulillahi duniya ta gani kuma ta shaida. Duk wani ɓangare wanda ya zamanto mai wahala da rikitarwa a cikin sha'anin addinin musulunci, Malam Shehu Ibrahim ya yi rubutu a wurin. Wanda bai sani ba to ya zo ya tambayi malamai, za su gaya masa ga ɓangaren da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rubutu, wanda waɗansu suna ganin kamar Shehu ya takaita. Ina, Shehu Ibrahim bai takaita ba ko sau ɗaya a kowanne irin fanni a cikin addinin musulunci. Shi yasa kaga waɗanda Allah ya haska musu wannan baiwa da Allah ya Shehu Ibrahim suka yi ta zuwa, suka yi ta zuwa inda Shehu yake. Waɗanda suke zuwa ɗin nan malamai ne na duniya waɗanda sun isa a kira su malamai, amma suka ga Allah ya yi Shehu Ibrahim baiwa suka sallama masa. Wanda yana daga cikin wannan ɓangare malaman da suka taso suka zo suka sallama wa Maulana Shehu Ibrahim Inyass, akwai malaman ƙasar Murtaniya, wanda Larabawa ne, sharifai, malamai, ƙasurguman masana ne a cikin sha'anin addinin musulunci. Amma Allah tabaraka wa ta'ala yasa suka kalli abin da Allah ya Shehu Ibrahim, suka taso suka zo suka sallama wa Shehu kuma suka amfana da shi. Shehu Ibrahim ya yi musu abubuwa da yawa a cikin addini, wanda daga nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya sa kafarsa ya shigo cikin ƙasashenmu na Afirka, wanda tun daga Gambia, Sierra Leone, Cote d'Ivoire, Ghana, abin da ya kawo su irin su Mali, irin su Gini, irin su Togo, irin su Burkina Faso, irin su Niger, irin su Nigeria. Wanda Maulana Shehu Ibrahim da ya zo, kowa ya ga irin aikin da Shehu ya yi a Najeriya nan kaɗai a cikin sha'anin addinin musulunci. Amma kafin nan ya kamata mutum ya san cewa a Shehu Ibrahim wai wannan aikin nasa a ina da ina ne aikin Shehu Ibrahim ya tsaya, ko ina ne inda Shehu Ibrahim ya tsaya da kira zuwa ga addini wanda inda Shehu bai je ba.
To dan uwa ko ƴan uwa, abinda nake so mutane su fahimta, Maulana Shehu Ibrahim Inyas, Allah ƙara masa yarda, kiransa bai tsaya ba sai da ya kai har ƙarshen gabashin duniya, wato ƙasar birnin Sin inda ake kira China a yau. Shehu Ibrahim kiransa sai da ya je har ƙasar China a gabas kenan. Da kuma Shehu Ibrahim ya yi ɓangaren yamma ya shiga ƙasashen Turai, kiransa zuwa ga addinin Musulunci sai da ya dangana da har ƙasashen Europe, wanda ya tabbata Shehu Ibrahim sai da ya sauka har a Italy, a inda ake kira Rome, inda fadar Vatican take, wanda Shehu Ibrahim kiransa zuwa ga addinin Musulunci bai tsaya ba sai da ya dangana har fadar Papa Roma na wannan zamani wanda ake kiransa Giovanni Battista, wanda wannan shine shugaban fadar Vatican. Shehu Ibrahim sai da ya dangana har zuwa gare shi, kuma Shehu ya kira shi zuwa ga addinin Musulunci, wanda Shehu ya ce Allah ka na gode maka kuma Allah ka shaida na yi kira zuwa ga addinin Musulunci, na zo har cibiyar nasaranci na duniya wanda na kawo kira zuwa ga addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa duk amfana da ilimin duka zamani a Batijjaniya TV.
Abin da ya kai Shehu Ibrahim wannan yaɗa addinin na Musulunci, Shehu Ibrahim ya shiga India, Shehu Ibrahim ya shiga kuma Ingila, Shehu Ibrahim ya shiga wato abin da ake kira irin ƙasashen Spain da ƙasashen su Rasha da ƙasashen su Belgium, wanda wannan fa ƙasashe ne na Turai, Europe. Kuma a wannan zamani muna magana tun 1946, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wannan kiran nasa ya faɗaɗa shi zuwa ƙasashen Turai, wanda kuma ya sake dawowa ɓangaren gabashin duniya, wanda ya dinga shiga ƙasashe, wanda daga ƙasashen da Shehu ya shiga akwai irin ƙasashe irin su kamar da na faɗa India da Pakistan da abin da ya shafi irin su ƙasashe irin su Misra da ƙasashe irin na Saudiya, waɗanda su ne ƙasashe cibiyoyi na addinin Musulunci. Musamman idan ka kalli ita Misra, ita ce cibiya ta ilimi, wanda a nan ake da Jami'atul Azhar da kuma wannan masallacin na Jami'ul Azhar, wanda Maulana Shehu Ibrahim kiransa zuwa ga addini da jaddada addinin Musulunci da jaddada wato sunnar manzala sallallahu alaihi wasallam ta kai shi har zuwa ga wannan ƙasashe. Shehu Ibrahim ya zo birnin Misra, wanda a lokacin shugaban ƙasar Misra na wannan lokaci Jamalu Abdul Nasir ya karɓi Shehu Ibrahim, kuma Shehu ya zo ya gana da malaman Jami'atul Azhar na wannan lokaci, wanda shugaban Jami'atul Azhar ɗin gaba ɗaya shine a Sheikh Mahmudu Shaltut, ya karɓi Shehu Ibrahim kuma ya sallama wa Shehu, wanda wannan sallamawar da ya yi ba fa ya sallama wa Shehu Ibrahim ba ne wai dan kawai haka kawai, a'a, ya sallama wa Shehu ne saboda ya ga Maulana Shehu Ibrahim Inyas wani bawa ne na Allah, gashi ba balarabe ba ne, baƙar fata ne, amma abin da Allah ya tara masa na mawahiba, na baiwa, na ilimi, to su da kansu sun nemi Shehu Ibrahim ya ƙarar da su a cikin ilimi. Shi yasa suka ga lallai ba za su yi jayayya da sha'anin Allah ba, suka sallama wa Shehu, har suka nemi ma Maulana Shehu Ibrahim Inyas ya yi musu sallar Juma'a a wannan babban masallaci mai tarihi na Jami'ul Azhar, wanda wannan sallar da Shehu Ibrahim ya yi a Jami'ul Azhar wani abu ne da duniya ba za ta manta da shi ba, kuma ƙasashen Laraba ba za su manta da shi ba, domin abu ne wanda ba a taɓa samun wani malami ɗan Afirka ya zo birnin Misra, ya zo Jami'atul Azhar, ya zo kuma Jami'ul Azhar ya ba su sallah ba in ba Maulana Shehu Ibrahim ba. Wanda alhamdulillah da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya gabatar da sallar, akwai manya-manyan na'iban masallaci waɗanda su ne jagororin addinin Musulunci, kuma su ne malamai waɗanda duniya take magana da su. Akwai irin su Dr. Muhammadu Ghazali, akwai irin su Dr. Abdul Halim Mahmud, wanda su ne mataimaka ga shi Sheikh Azhar Mahmudu Shaltut, wanda shi mufakkir Muhammadu Ghazali ya tashi bayan Shehu Ibrahim ya idar da sallah, ya yi musu huɗuba mai ratsa zuciya, wanda da Shehu Ibrahim ya sallama ya tashi ya karɓi abin magana, sai aka ji shi yana waɗansu kalmomi yana cewa alhamdulillah innana mutma'innuna ala mustaqbalil alamil Islami ma dama fil muslimina amsalu dayfan al-azim Sheikh al-Islam Sheikh Ibrahim Inyas. Yace kai alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wato Sheikh Ibrahim yayi musu sallah wanda hankalinsu ya tashi, Suka ga wani malami bakar fata wanda bai taɓa shiga wata ƙasa ta Larabawa ya yi karatu ba, amma ya zo ya yi musu huɗuba ta ilimi wanda ba su san irinta ba, wanda sun girgiza. Shi yasa suka ce mun gode wa Allah, kai lallai yau a duniya, wato duniyar musulunci a yau matuƙar tana da malami musamman irin wannan babban bako namu da ya zo mana shine Sheikh Ibrahim Inyas, matuƙar akwai irinsu a duniya ta addinin musulunci, to lallai musulunci ba shi da damuwa, musulunci ba shi da matsala. Shi yasa alhamdulillah daga nan suka ba wa Maulana Sheikh Ibrahim Inyas tambarin Sheikh Islami, wanda mutanen Misra su suka sa masa wannan title, suka ba shi wannan tambari cewa Sheikh Ibrahim Inyas lallai malami ne na duniya wanda ya kamata a saurare shi. Sannan Maulana Sheikh Ibrahim Inyas shine wanda da shawararsa aka kafa Rabi'atul Alamin Islami a ƙasar Saudiya a lokacin wato mulki na Ar-Ra'is Faisal, wanda shi sarkin Makka na Faisal na wannan lokaci shine wanda Sheikh Ibrahim ya bashi shawara a kafa wata cibiya ta addinin musulunci, wata ƙungiya da za ta dinga haɗa kan malaman duniya idan an yi aikin hajji, maimakon a koma to malamai su tsaya a tattauna sha'anunnuka da mas'aloli na addinin musulunci. Wanda alhamdulillah Sarki Faisal ya tara manyan malamai na duniya aka kafa wannan Rabi'atul Alamin Islami da shawarar Maulana Sheikh Ibrahim, wanda Sheikh Ibrahim shi yake matsayin mataimakin shugaban Rabi'a, kamar yadda aka tabbatar sun nemi su bashi ma shugabancin. Sheikh Ibrahim ya nuna musu shi ba shugabanci ba ne a damuwarsa ba, shi addinin musulunci shine damuwarsa. Me za a yi? Suka ce to mun ajiye ka baba, ka zama kai ne mai bamu shawarwari, uba a cikin wannan ƙungiya. Malam Sheikh Ibrahim ya ba da shawarwari a wannan Rabi'atul Alamil Islami, wanda duniya har a yau tana amfanuwa da wannan shawara da Malam Sheikh Ibrahim Inyas ya bayar a Rabi'a. Yana daga cikin gudunmawar da Sheikh Ibrahim ya bayar shine mas'alar Maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim ɗin nan malamai suka haɗu akan cewar a cire shi daga inda yake domin abin da a samu abin da suke kira tausi'atul mataf, wato a yalwata wurin ɗawafi, kamar yadda suka ce Maqam Ibrahim ya tare wurin da ake ɗawafi, ya kamata a cire shi a ɗauke shi daga inda yake. Amma Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi kadai ya kalubalanci malaman duniya, ya ce bai yadda ba, ba ko bai yarda ba ne, ya ce Allah ba zai so a ɗauke Maqam Ibrahim daga inda yake ba. Menene dalili? Maulana Shehu Ibrahim ya kawo hujjoji. Daga ƙarshe suka ce ai sai a yi haƙuri saboda matsalar addini kaza kaza, ya kamata a ɗauke shi saboda me? Saboda ai ana kallon maslaha ta addini da sauransu. Malam Shehu Ibrahim ya je ya rubuto musu littafi sukutum akan wannan matsala, wanda shine Sabilus Salam fi Ibqa'il Maqam, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a ciki ya kawo gamsassun hujjoji wanda cewa hanyar zaman lafiya a bar Maqam Ibrahim a inda yake, wanda Shehu ya kawo. Duk wanda ya duba littafin gashi nan yana nan a kasuwa, zaka ga inda Shehu Ibrahim ya kawo hadisai, yayi ruwan hadisai, ya kawo ayoyin Alƙur'ani akan cewa ba yadda za a yi a cire wani asar, wani gurbi na sha'airillah na addinin musulunci a cire shi. Duk yadda za a kawo wata maslaha a addinin musulunci ba za ka iya ɗauke abin da Allah ya sa wannan abin gurbi ne a cikin addini ba ka ɗauke shi ba. Wanda shi Ibrahim a cikin irin wannan ya kawo yadda Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu lokacin da aka yi saili aka ɗau ruwa ya tafi da Maqam Ibrahim daga inda yake, wanda Sayyidina Umar ya sa aka ɗauko shi, ya sa a yi shela a tambaya akwai wanda ya san inda Maqam Ibrahim yake, gurbinsa inda yake. Wanda Abu Wada'ata wani dattijo ya fito ya ce ni na san inda yake ya Amirul Mu'minin, ya ce nuna mana gun da yake, ya nuna inda yake. Sayyidina Umar ya sa hannunsa aka kafa shi a inda yake. Sannan Sayyidina Umar ya sa aka yi wata wato wani gini a ƙasa, aka yi waɗansu jijiyoyi na gini wanda jijiyoyin suka haɗu da ainihin Hijir Ismail da ainihin Hajarul Aswad da kuma ƙofar ɗakin Ka'aba, wanda ya ɗaure wannan Maqamu Ibrahim da shi. Wanda a ƙarshe Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bayan ya kawo waɗannan hujjoji, malamai suka ce a ai Sheikh Ibrahim Inyas ka yi haƙuri, wannan an rinjaye ka, kawai za a cire Maqam Ibrahim daga inda yake. Wanda aka ɗauko kamfani, wanda kamfanin ya auna ya ce lallai wannan Maqam Ibrahim in dai za a ɗauke shi daga inda yake to lallai ba zai ɗauku ba, sai dai a jefa masa bom, a jefa gurnet wanda zai tarwatsa wani jijiya da muka gani a ƙasansa wanda yake na rodi. Ashe Allah ya juya wannan ginin da Sayyidina Umar yayi saboda zamani da hikimar Allah ya mai da shi wani mulmulallen rodi Wanda ba abin da zai cire shi sai dai a jefa masa bom. Wanda suka ce idan kuma aka jefa bom a nan, lallai muna tabbatar muku, kun ga wannan ɗakin ba zai zauna ba, sai ya haɗa har shi ya rushe su gaba ɗaya. Aka ce a ai ko tun da haka ne, ai an haƙura, dole a bar maqam Ibrahim a inda yake. Kaga an dawo kan maganar Shehu, Sabilu Salam fi ibqa'il maqam, wanda wannan alhamdulillah Shehu Ibrahim da gudunmawarsa aka yi wannan. Maulana Shehu Ibrahim ai irin gudunmawarsa a addini shine mutumin da ya fara sakawa aka yi tasjilin Qur'ani, ma'ana a sajjala Qur'ani daga karatu da ake na baki a saka shi a cikin sha'ani na kaset. Wanda wannan matsala ta faru a Misra lokacin da Mahmudu Khalil Husari ya karanta Alƙur'ani. Shehu Ibrahim ya ce, ya Husari, kana da wannan Ƙur'anin a ajiye da wata rana in babu kai za mu dinga ɗauka muna amfani da shi a matsayinka na Shekil Ƙurra? Aka ce ai babu. Ya ce ai Shehu Ibrahim babu wani abu, karantawa muke. Shehu Ibrahim ya ce ba zai yiwu ba, lalle ne ka yi rikodin wannan karatun na Alƙur'ani a ajiye shi saboda za a amfani da shi a bayan wani lokaci. Wanda shi Mahmudu Khalil Husari ya je, Shehu Ibrahim ya saka shi ya je ya yi rikodin na wato wannan wato khatma na Alƙur'ani hizifi 60, wanda aka yi shi a faifan garmaho guda 60, duk fefe guda ɗaya yana ɗaukan hizifi ɗaya, wanda Maulana Shehu Ibrahim shi ya bada gudunmawa aka yi wannan. Duk wanda bai sani ba, idan yau za ana magana cewa ga Qur'ani an saka shi a wani software ko an saka shi a cikin waɗansu abubuwa irin na zamani, to da gudunmawar Maulana Shehu Ibrahim, dan shi yayi izini kuma ya bada dama wa ga shi Mahmudu Khalil Husari ya fara gabatar da shi a duniya. Kafin shi ba a taɓa yi ba. Maulana Shehu Ibrahim a irin gudunmawar da ya bawa addinin musulunci, kamar yadda aka sani, akwai sha'anin nan na rediyo, wanda malamai suka kalubalanci sha'anin rediyo, suka ce ba za su karatun Alkur'ani a rediyo ba, kamar yadda mashahurin wato bayani ne wanda ya faru a nan ƙasarmu ta Najeriya, a garinmu na Kano ma malamai sun ba da fatawa, duk da fatawar ta zo daga malaman Zaria, amma dai aka haɗu aka ce lallai a haƙura, wannan kaya ne na Nasara, kaya ne na Yahudawa, kaza kaza kaza. Wanda wannan fatawa ta kai har gaban Maulana Shehu Ibrahim Inyass, wanda Shehu ya ce ai karatun Ƙur'ani a rediyo ba zai zama laifi ba. Menene dalili? Malam Shehu Ibrahim ya ce zai kawo dalili. Shehu ya je ya ɗau littafi, ya rubuta alƙalami, ya rubuta littafi sukutum, wanda shine Al-Hujjatul Baliga fi Kauni Idaatul Qur'ani fi Radio Sa'iga.
Allah ka sa duk amfana da ilimin duka zamani a Batijjaniya TV.